Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Rahama Sadau ta fitar da sabon kayan kwalliya da kamfanin ta ya ƙera. Fitacciyar jarumar dandalin wasan kwaikwayo ta masana'antar Kannywood Rahama Sadau ta shirya fitar da sabon kayan kwalliya na man shafawa na leɓe da ta ƙirƙiro. Jarumar ba ta sakaci wajen harkar kasuwanci, musamman a ɓangaren harkar kwalliya. Da wannan sabon jan baki da ta fitar, alamu na nuna cewa ta shirya damawa da sauran 'yan kasuwa a harkar kasuwanci. An fitar da sabon man mai suna Sadau Matte Liquid Lipstick zuwa ga kasuwa ranar 14 ga watan Agusta. Tauraruwar ta sanar da haka cikin farin ciki a shafinta na dandalin sadarwa tare da yin godiya bisa irin gudunmawar da iyayenta da sauran 'yan uwa da abokan aikinta suka ba da wajen ganin an cimma manufar fitar da man. Sanin kowa ne cewa jarumar bata dogara da harkar fim wajen samun kuɗin shiga ba. Tana da gidan kwalliyar mata mai suna Sadau Beauty Center, kuma ga dukkan alamu wannan sabon kayan kwalliyar zai zama fuskar gidan kwalliyar. Banda wannan akwai kuma Sadau Pictures, kamfani mai ɗaukar nauyin shirye-shiryen fim da makamantan haka. Cikin wasa, jarumar ta sanar da cewa wataƙila nan gaba za a samu kamfanin Sadau Hotels. Lamarin da ya jawo farin ciki ga zukatan masoyanta da sauran abokan aikinta na dandalin Kannywood.
Hey guys, I just got my goodies from Sadau Beauty. I can't wait to rock them. Sadau, thank you so, so much. Thank you, Didi. Thank you. And I want you all to go and purchase this lipstick from Sadau. Sadau Beauty Store.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan mata, makeup artist da sauransu, da fatan kuna nan lafiya. To, ga wata sabuwar jambaki na da nake son in gabatar muku mai suna Sadau. Tana nan shafin ta Instagram shine Sadau daga kamfanin Rahama Sadau. Rahama Sadau, na gode sosai, saƙon ki ya iske ni. Ga nawa nan guda biyu ta aiko min da su. Tana da su aƙalla sun kai kala 10 ko sama da haka. Kuma duka kaloli ne masu kyau. Na tabbatar idan kuka yi amfani da su za ku ji daɗin su sosai. Kuma farashin su bashi da tsada, ₦2,500 ne kacal. Domin samun naku sai ku tuntuɓe ta a shafinta na Instagram wato Sadau Beauty. Na gode sosai Rahama Sadau, Allah ya kawo kasuwa mai albarka.